Wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yan uwa, insha Allahu ɗaliban wannan makaranta, mun ƙara dawowa don faɗakarwa wani lokaci da nusar da mutane dangane da abubuwan da gaskiya ta ƙulla. To a har yau akan wannan tafiya tamu muna da tattauna maganganu guda huɗu idan lokaci ya bamu. To farko dai akwai Yohana. Muna da Yohana yau ta kira ta ce to ita dai gaskiya ba musulmi ba ce, ita ahalul kitabi ne. So kuma tana jin wannan abubuwa da ake ta yi na harufa, kuma wani lokaci ana ba da sunan Allah ne. To yaya ya kamata su yi, su ba a iya fitan musu ne? Na ce a'a, ba haka ba ne ba. Ai kowanne abu ana fidda shi a mahallinsa ne. Wato suna Yohana lokaci ba zai bar mu ba, amma ɗabi'an kin da kika ji ana faɗan ta kowa haka ke ma. Idan Allah ya sa ma kin samo wani mai suna Yohana, to shi ma akan iya bincika a ga auren ku ya akwai alkhairi ko sharri ko ci gaba ko matsalolin rayuwa. To a har haka kina da lambobi guda biyu. Da farko dai sadakarki a tare za ki dinga yin sadaka da hatsi. A mazaunin sunayen Allah da kika ji ana faɗa. Ranaku kuma ranakun da ya kamata ki dinga neman falala ta Allah. Falala ta Allah ta'ala maɗaukakin sarki, to akwai ranar Alhamis, akwai ranar Juma'a. To wannan masu suna Yohana idan sun ji wannan sun kiyaye, to lalle lalle za su samu abin da suke nema. Ai duka addinin ɗaya ne. Sunayen ma caccanza su aka yi saboda Yahudanci. Dalilin da ya sa muka zo da wannan magana, a dama asali wanda suka kawo kasuwanci duniya su ne Nasara. Wanda ku suka kawo asalin abin da ake ce ma a ruɗani, suka fara faɗa da Allah ba akan komai ba saboda zuwan Annabi Muhammadu da Allah bai kawo shi a cikinsu ba, a cikin ahalinsu ba. Daga nan kamar yadda Shaiɗan ya ce, min bayni aidihim wa min kalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim, ya ce wala tajidu akasarahum shakirin. To haka ma Yahudawa da Nasara suka ɗauki alkawarin ɓatar da mutane. To ɗaya ka ji mai bautar Yahudu. Yahudawa da suka zo, muna da littattafai da suka gabaci Alƙur'ani. Akwai Attaura, akwai Linjila, akwai Zubura, akwai Sufi Ibrahima. To littafin Yahudawa da ƙarairayin da suka yalwuna alsinatahum bil kitabi wa ma huwa minal kitabi wa yaquluna huwa min indillah wa ma huwa min indillah. Allah da an faɗi magana yake mayar da raddi. Sai abubuwan da suke faɗa suna jinginawa suna cewa daga Allah ne, suna ɓatar da mutanensu. Sai Allah ya ce ko ɗaya, wa ma huwa min indillahi, wayannan abubuwan ba Allah bai saukar da su a cikin littafinsa ba. To saboda haka bayan wannan Yahudu ya taho yana tabbatar da mutane tun daga lokututtuka da suka wuce na baya zuwa yanzu. To sannan kuma bayan haka da ya gama ɓatar da mutane, suka zo suka haɗa kai da Nasara. Shi dai Yahudu ya san Nasara ba zai mai biyayya ba, shi kuma Nasara ya san ba zai bi Yahudu ba. To da suka yi maƙabala, abinda muke cewa da kuka zo ƙaryata mu akan ganin wata, magana da yawa ne, inda kullun za mu guda uku mu tura ba za mu huce ba. Kamar yadda maganan wata ta shigo ta maganar ganin wata, ai da abin a ƙa'idance akwai yadda yake a musulunce. To ai ganin wata dama munzaloli hawa uku ne wanda suke haifar da wata. To kai da ka ce mana kaga wata, duk garin duniyan nan tamu ta Najeriya ko ta Kaduna a ce ba abin da Allah ne ya yi kuma ya zo da umarni don ya amfanar da mutane, a ce ya hana kowa gani sai kai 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 kadai. Haba bawan Allah, ai a ka'idar wata in dai wani ya gani ya haka ya haka zai ce kai gahi can. To ana zaunar da mutum a mai tambaya ta musulunci, yaya ka ga watan da ka ce ka gan shi? Ai zai fito mu gani, kalan shi kaza ne, kalan shi kaza ne, ga malaman falaki yadda ka ce, sai a ce to je ka. Sai a zo a duba, in aka ga idan da wata ya fito ba haka yadda ka faɗa ba haka yake ba, ko kun kai kuku nawa, sai a yi muku hukuncin da musulunci ya zo da shi. Saboda bayan da za a yi ido ya ga wata bai tafi hasken da ya kai daƙiƙa, ai bai tafi daraja a ce aƙalla 15 ba ko 16 ko daƙiƙa za ka ce ko. To bayan da za a yi idaniya ta iya hangen shi. To da suka tayi suka yi amfani da na'ura, saboda idan ya je daraja 12 za a iya zuƙo hasken shi, za a iya ganin shi da na'ura, sai a ce an gani. To malam, alhakin ganin wata malaman falaki ma Allah bai jingina musu ba. Allah cewa yayi idan ka ji ka gani ka shaida, to akan shari'a Allah ya jingina. Yahudawa na bala'in batar da mu akan addini, ba ma ganewa. Yanzu ga ranaku guda bakwai, ka taba ji ana rikici kan rana? Yahudi ina ruwan shi da kai? Ya san lissafin ka kake na neman kuɗin ka. Amma Nasara da yake shi kuma ɗan business ne, lokacin da suka yi wa jama'an su ƙarya, Annabi Isa suka yi ta siffanta shi, suka yi siffanta shi. Su kuma littattafan musulunci kowanne yana gasganta na gaban shi. Da Alƙur'ani ya zo ya kore ƙarairayin nan da suka yi, da suke yi suna zubawa cikin littattafansu, da Alƙur'ani ya kore yana yabon Annabi Isa, har suka zo suka gan shi suka fara magana da shi, nukallimu man kana fil mahdi wa kahala, ko me ya fara basu amsar da Annabi Isa ya bara fa jama'ansa, ya ce musu inni Abdullahi, ya ce inni Abdullahi, ni bawan Allah ne, kuma ataniyal kitaba, kuma ya bani littafi, kuma waje alni nabi'a, kai waje alni mubaraka naina makunut. To ba nan nake so ba, ga inda wa ausani bis sallati waz zakati ma dumta hayya. To wannan Annabi Isan da Allah ya ba mu labari shi a cikin Alƙur'ani ya gaya mana yana sallah, yana zakka, yana azumi, duk abin da muke yana yi. Ya aka yi suka batar da ku, suka rikita ku, ko koma kan wani annabin wanda ba naku ba? Ai na kun gashi wa ausanin bisallati wa zakati ma dumta hayyan, ku haka kuke yi. Yahudawa su kuma da yake ‘yan iska ne, ya suka shiga ta ko'ina, tunda da annabi suke faɗa su dama, ya suka shiga addini, ganin wata, gurin falaki, Alƙur'ani, ko'ina suka haɗa mu rikici. Yanzu ka duba duk ƙasashen duniya da ‘yan ƙasar ku za su haɗa ku fitina, suna can a zaune suna kallon ku. Me ya kawo rashin haɗin kai da biyewa zuciya abin da take so? Dukkan mu ɗaya ne. Kafin shekara 70 waɗanda Allah ya ba su tsawon zamani abin da ya can duk duniyar ku za a ga lokaci ɗaya kuke sallah, lokaci ɗaya kuke azumi. Sai Yahudu ya ce kai, wannan fa muka bar su fa za mu ɓata biyu. To ya za a yi nan ma mu saka musu ruɗani a Ƙur'ani, ruɗani a cikin littattafai, ruɗani a cikin dukkan abin da ka sani. Yahudi shi da yake dama ai shi Nasara shine ya alamu na zahiran, shi ko Yahudu ya san duniya ya san lahira. Ai Allah yana faɗa mana yake ce mana sun san manzan Allah fa kamar yadda ƴaƴaye suka san iyayensu. To saboda haka suka shiga duk wata hanya da mutanen annabi za su bi suka toshe ta. Yadda shaɗan ya alƙawari ya ɓatar da mutane yana su godiya Allah, su kuma suka ce to wallahi ko dai ku bar mutane su addini ko mu ma mu shigo mu fara tona muku asiri. Mu mutanen mu da yake ba su da hankali, komai suka sa su dora. To ina amfanin baɗi ba rai? Akwai tone-tonen asiri na Yahudawa na wannan ƙungiyar da suke, wallahi ko dai ku bar mutane su addini ko mu zo mu fara tonawa. Ai duk mun san da abun yake, mun gani a Alƙur'ani, mun gani a littafi. Wai hakan da gayu suke, ka san me amfani shi? Kai kawai kaga mutane na yi, kai ma ka ɗauka. In kai haka fa kana nufin Allah biyu ne. Bari mu fara da ku tunda ba za ku bari mutane su yi addini ba. Za mu dakata sai karatunmu na gaba insha Allah.